Dara ta ci gida, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 23. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda zuba mishi idanuwa ne ina son hasaso inda ya dosa, sai dai kash, na kasa. Me kake nufi da cikar burinka? Na tambaye shi ina ƙara matsowa kusa da shi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. In lokacin ya yi za ki sani, amma fa kin yi latti yarinya, na riga da na saka rai sai na lasa. Tsoro ne ya kama ni duk da ina jin wannan abun na ƙara kusanta ni. Na ƙara kusanta ni da boka, sai dai ɗaya gefen kuma na zuciyata yana tsorata ni tare da yi wa kaina faɗa na daina ma jin ina son kusanta da shi. Ni dai ka taimake ni don Allah ka karya duk asirin gaskiya. Na ji zan karya in lokaci ya yi. Yaushe ne lokacin zai yi? Na tambaye shi cikin gajiyawa. Daga wajen ki yake. Na zaro mishi idanuwa, bai bari na sake magana ba, ya yi saurin tarar numfashina. Nan da ‘yan kwanaki kaɗan lokaci zai yi, kuma ma na yi miki alkawarin ba sai kin mini tuni ba. Lokaci na yi zan karya, ke kan kawai ki kwantar da hankalinki. Jana ya fara yi da hira yana nuna mini wasu dabarbarun aikin shi. Can ya ce in shiga gida in jira shi. Ina shiga na ga wannan matar tashi da kika ce kin sani a tsakiyar gida. Tana tankaɗe, zama ne ina mata kallon tausayi, ita ma ni take kallo. Boka ya ɗingisa ya shigo tare da kirana wani ƙaramin ɗaki da ya shiga. Na buɗe tsadadden jakan hannuwa na, na cire ₦20,000, miƙa ma matar da tun da na shigo ba wanda ya ce wai daga cikin mu ya ce ma wani ƙala. Sai kallon kallo da muke wa juna. Ina mata kallon tausayi, ban san ni ma kallon tausayi take mini ba. Ina miƙa mata kuɗi ta yi mini dariya, sai a lokacin na gane ashe kyakkyawa ce, wahala ne ya mayar da ita haka. Tausayinta ya ƙara kama ni, ta bi kuɗin da kallo ta ce da kin adana shi don zai miki amfani nan gaba kaɗan. Hararta ne na ce a zuciya na halin ɗan adam kenan, dama talaka akwai iya shege. Ni za ta kalla ta ce mini wai zai mini amfani nan gaba? Ta san ma nawa ne ma a cikin account ɗina kuwa? Na mayar da kuɗi na jakana, na ja mata dogon tsaki, na shige ɗakin da na ga ya shiga. Tawada ne a hannuwan shi, da alama ma ya gama rubutu da zai yi da shi ne ya nemi waje ya ajiye. Wangale mini munanan haƙoran shi yayi wai yana yi mini murmushi. Baby manyan mata. Baby, baby kyakkyawa, baby manyan mata. Aiki mai zafi nake son na yi miki wanda za ki mallaki Salim sai yadda kika yi da shi, duk da ma na ga kwana biyu kin ma daina mini zancen shi. Na yatsini fuska ina jin Salim na ƙara fice mini a rai. Da ke kwana biyu ba shi ne a gabana ba, shi yasa ma bana maka zancen shi. Farin ciki ya bayyana a fuskar boka, ya matso da ni yana ƙoƙarin kama hannuwana. Aikin da zan yi miki na ƙarshe ba kowa nake mishi ba sai wanda ma na ji ya kwanta mini a rai. Ki ayi kawai, na faɗa a taƙaice. Rubutu ya yi a nan ya kama wandon shi yana ɗago bananar shi da ta miƙe samɓar har wandon ya ɗage. San ma ban lura da shi ba sai yanzu ma, don haka ma na ja da baya domin babu kunya ba tsoron Allah ya kama gaban shi yana ɗagowa. Zan kusance ki ne don rubutun ma ya shiga ciki. Yana shiga komai ma ya kankama. Kusanta na kuma? Na tambaye shi ina nuna ƙirjina da yatsa alamar ni ƙwarai kuwa zan saka wannan ciki. Don so nake rubutun ya ratsa ki ta. Ƙarasowa ta yi ta tsaya tsakiyar ɗakin tana jijjiga. Zauna Nafisa, ta faɗa tana danne fargabanta. Ba zama ya kawo ni ba. Miƙo mini, sauri nake zan je. Miƙa min. Nafisa ta tattaro jarumta ta ce ni fa sai dai fa ki haƙuri fa da ni, wallahi ko da ma biyar ban da shi. Na gaya miki kuma gaskiya ban san ma a ina zan samu kuɗi da kika yi mini bayani a kai ba. Ni kan ma ban san ma wallahi ko in kayan ɗaki na zan saida ba. Kutume lesi, ta faɗa tana ƙarasowa cikin falo kamar ma za ta rufe ta da duka. Kwaran kwatsa sai kin biya kuɗin nan ko in miki tijara. Wai kuwa ma kin san ni ma? Kin san ma na wuce ma yadda kike tsammani? Zan nuna miki ke ƙaramar 'yar iska ce. In bariki kike ji, na yi kwanan gindin gada a Lagos. Ke Ke har ma kin cika 'yar duniya da zaki min iskanci? Bari in faɗa miki, ke ƙaramar 'yar iska ce. Babu abin da ban sani ba. Sai na yi miki rashin mutunci fiye da tunaninki. Kin ji ko? Ki yi rabin, kin ma yi rabin abin da na yi ne? Ina ja miki kunne ne, ki fito da kuɗin nan ki bani ko kuma in baki mamaki kamar yadda nake sanar da ke. Nafisa ji take kamar ma ta saka hannuwa a kai ta fashe da ihu. Gaba ɗaya lissafinta ya tsaya, me ya kamata ta yi mata ne ta gagara. Daga murya dillaliya ta fara tana shan ɗamara da gyalen da ke jikinta. Ta nufo Nafisa yayin da ita kuma ke ja da baya har ma ta haɗu da bango. "Ba ni kuɗi na," ta faɗa tana miƙa mata hannuwa. Nafisa ta haɗiye mololin baƙin ciki ta ce, "Wai dillaliya, duk lokacin da na samu kuɗi ko wani kaya har gida ma nake kawo miki naki da na malam ba tare da kin sani ba. Sai yanzu ma da na rantse miki ma ban da shi ki ƙi yarda. Haba haba, ki mini adalci mana." Ni dai adalci na bi shi da gudu ba wando. Na ce miki ni na bi adalci da gudu ba wando. Ko ki bani kuɗin nan yanzu kafin ma in yi miki tijara. Ta kamo wuyan Nafisa tana zazzaro idonta waje. Nafisa bata san lokacin da ta miƙa mata iPhone 12 Pro ɗin nan na hannunta da ta samu Alhaji ya siya mata, wanda ma za ta iya cewa shine ma kaɗai ma ya saura, don ma abin da ta karɓa ta raba da dillaliya da malam, sauran kuma ma ta sayi kaya da duk dai buƙata, irin abubuwa dai da mata ke siya domin biyan bukatunsu na yau da gobe. Fisga ta ta ce, "Kin taimaki kanki, saura kuɗin yaushe ma zan zo in karɓa?" Nafisa ta ce, "Kuɗin wayan nan fa ₦450,000 ne, haka ma na siya, gashi na a receipt. Canji zaki kawo mini in siya ƙarama. Wannan sai ta shafa yadda ma Wannan ma ke ta shafa yadda sana'ata take. Kar yadda kaya muke don ma mu samu kuɗin shi a hannu, don haka ma ki addu'a a saye ta ₦100,000." Ta yafa gilanta ta bar Nafisa da takaici, bata san lokacin da ta hayayyake takaici ya zubo mata ba. Shikenan dan wayar ma da ta samu ta ja a wajen Alhaji an raba ta da shi, kuma shi ke ɗebe mata kewa. Na shiga uku, me yasa, me ya aike ni sabga da matar nan fi sabilillahi eh. Tun da aka karɓe wayar Nafisa abun duniya ya biya mata yawa, damuwa da kunci ya samu muhalli a rayuwarta, yayi kane kane a ƙoƙon zuciyarta. Shikenan na shiga uku na, Allah ka kawo mini ɗauki. Abun da take yawan faɗa kenan a rayuwarta. Tunda ta yi kwana 7 a gidan take saka ran jin ya ce za su fara raba kwana da kishiyarta, sai dai kan shiru har ta shafe kwana 10, kuma kullum a nan shashin yake kwana ba tare da ya ce yana zuwa ranar kwananta ba. Duk lokacin da yake da buƙatar ta haka zai afka mata, babu zancen romance yanzu kan ya daina. Tun ran da ta so karɓan kuɗi a hannun shi ta biye mishi ta rikirkitar da shi da romance mai zafi a tunaninta ko dan ma halin da ta jefa shi zai bata kuɗi, a ƙarshe ne ya kore ta da kayanta a hannu. Abun ya bata takaici, tun daga ranar bata sake sha'awar yi mishi wasa ba. Hasali ma har yau bata san daɗin sex ba, tana dai yi ne na wahala. Tun daga wannan rana bata sake enjoying komai ba. Kukan wahala take don san ma bata enjoying, shi kuma ma sai ya ƙara wuta yana tunanin kukan daɗi take, shi bai san cewa ma kukan wahala take ba. Ji take kamar mata ta kama shi da kokuwa ta cire ga abun nan ɗin a cikin abun nan nata. Ya fice mata a rai duk da bata taɓa son shi ba, kuɗin shi kawai take so, kuma babu alamar za a ci ɗin, babu alamar za a amfana da kuɗin, babu alama ko ɗigo ɗis. Abincin rana kawo mata ake yi, na dare kuma shi yake shigowa da shi, ba ta cin na ranar don ma duk talaucinsu ba sa cin irin wannan cemar. Na daren take ci ta rage saura, bayan ta sha ti da safe sai ta ci wannan na daren. Ya dawo cikin dare kamar yadda ya saba, ya tarar da ita a falo ta zabga uban tagumi har ma ta fara ficewa a hayyacinta, domin kana ganin ta kasan tana cikin damuwa. Zama ya kusa da ita, ta ɗago shanyayyun idanuwanta ta zuba mishi ganin bai shigo da komai ba, ga uban yunwa da ya addabe ta. "Sannu da dawowa," ta faɗa tana kallon agogo, ƙarfe 12:40. Tana son yin magana amma bata ga fuskar ba, don haka ma ta mayar da kallonta ƙasan kafet tana ƙirga dara-daran da aka zana da brown and gold color. "Ya dai?" "Ba komai," ta bashi amsa, "yunwa nake ji." "Ni ma yunwar nake ji. Ina ta jiran ka sai kuma ma na ga ka shigo." Hannu na dukan cinya. Ka ji maganar banza.
Ya za ki kalli tsabagen ido na ce hannu na dokan cinya? Dama ke kika saka ne nake saya miki abincin ko kuɗin banza ne ma da ni? Ba na son iskanci da rainin hankali fa. Ni bawanki ne da zaki wani ta da zaki zauna zaman jira na in cire kuɗi in saya miki banza da wofi? Masifa yake tsakaninsa da Allah, sai ka ce ma wanda aka wa babban laifi. Ikon Allah, ta faɗa tana ƙoƙarin tuno laifin da ta yi mishi mai girma da ya cancanci wannan faɗa. Ka yi haƙuri don Allah, ban faɗa don da wani manufa ko domin ɓata maka rai ba. An kiyaye haƙurin. Na ce an kiyaye haƙurin. Ko? Ka ji mini iskanci. Nafisa na zaune inda ya shigo ya same ta, ji take zuciya tana ta farfasa, ba ta san lokacin da zazzafan hawaye ya zubo mata ba. Na shiga uku ni Nafisa. Wannan masifar ta mece ce haka? Sai da ya gama masifar shi dan ma kanshi ya shige ɗaki tare da banko mata ƙofar. Kuka ta fashe da shi ta ce duk wanda ya sayi rariya tabbas za ta zubar da ruwa. Ga irin ta nan, da Bello ta aura da tana nan cikin rufin asiri, ta ci abin da take so a lokacin da take so, domin dai Bello tana gidan haka yake mata duk abin da ya kamata, kuma ta tabbatar Bello ba zai mata wannan wulaƙanci ba. Ya tarairaye ta, ya koya mata abubuwan da duk ya kamata, kuma ta har goyo take so zai mata. Babu abin da ba zai mata a duniyan Allah nan ba. Me ya kai ni? Zuciya kin cuce ni, kin kai ni kin baro. Dara ta riga ta ci gida. Ummi tana can a gidan iyayenta cikin kwanciyar hankali. Ni kuma tun ranar da aka ɗaura auren nan ban ƙara samun wani abu wai kwanciyar hankali a rayuwata ba. Ki tashi ki dafa mana abinci, ya faɗa daga bakin ƙofa. Kallon lokaci ta yi ta kuma yi karo na biyu. Ya za ta iya da wannan mutumin? Ba za ta iya yi mishi musu ba. Ga yunwar da ke damunta, ko don shi ma za ta rufa wa kanta asiri ta tashi ta yi girki. Kicin ta nufa, jiri na ɗibanta har ma ta kai kicin ɗin tana dafa bango. Babban deep freezer ta buɗe ta zuba mishi idanuwa, ganin za ta ɓata lokaci yasa ta cire kayan da kaya, ta cire kaza mai ɗan ƙanƙara ta jefa a ruwa, bayan ya saki ta yayyanka ta ɗora tafashe ne kuke kiran shi ko menene? Ko yayi lublub ne ko kai na iya girki ma kan tona ma kaina asiri. Tafashe irin wannan wanda ake ɗaurawa yayi lublub ɗin nan kamun nan a zo a girki. Bayan gas ɗin ta buɗe ta ɗora shinkafa jollof rice ta dafa, ba ita ta bar kicin ɗin ba sai ƙarfe 3:40. Ta jera komai a tire ta ɗora shi ta doshi ɗakin. Bata tuna ta yi sallama ba tunda dai ai ɗakin mijinta ne kuma ma ya san za ta kawo abinci. Tana shiga ta saka ihu tare da sakin tire ɗin hannunta ta saki ihu. Mijinta ne sanye da jajayen kaya, ya saka wani ƙwarya a kan gado yana wasu irin yare, hannun shi ɗauke da ƙwarangwal ɗin kan mutum. Jan ƙyalle ya ɗaura a kai, gaba ɗaya ma ya canza ya dawo abun tsoro kamar ma ba shi ba, kamar dodo. Ihun da ta yi ya dawo da shi cikin hayyacin shi, cikin ɓacin rai ya nufo ta, bai yi wata wata ba ya cafko gashin kanta ya dafa ƙirji. Da ƙarfi ya fara janta sanda ta ya shigo da ita har cikin ɗakin ya wurgi da ita cikin jikin durowa. Wannan yarinyar, wannan yarinyar, ke wace iriyar shaiɗaniya ce wai? Zuwanki gidan nan baki rufe sati 3 ba amma duk kin bikin kusa ki san sirri na manya mayya. Duk kin bikin kusa ki san sirri na manya guda biyu da ba wanda ma ya taɓa sani. Za mu samu matsala da ke don ma kina son tursasa ni in yi abun da bana so, wallahi zan hallaka ki in har ma kika nemi takurawa rayuwata. Ina son privacy shi yasa ma bana kwana da mata, amma dan tsananin masifa da fitina sai da ma kika biyo ni daidai lokacin da ma bana son ma wani ya zo. Kin gane wa kanki masifa, babu abun da ya shafe ni. Yanzu da kika ga na nace kina gani, to menene riban ki da kika kalla? Kin ƙara wa kanki tashin hankali akan wanda kike ciki. Ta buɗe baki za ta yi magana ta ji saukar marin da ya gigita ta. Wasu tauraru ta gani suna mata yawo a kwanya. Tauraron nan ko sun kai bakwai ne ko sun kai takwas ne ita ba za ta yi ƙirga ba, ita dai taurari ta gani. Kunnen ta yi wani dip ɗab ta wani na wani daƙiƙu ta saka ta dafe kumatunta da hannuwanta tana jin ƙaran saukar marin ɗin kamar yanzu ne ake ƙara ɗaura mata shi. Tashi ki fice mini akan a nan kafin ma in lahanta ki. Yanzu da wani aikin nake da ma ba da wani aikin da ba a son wani so ya ganni da kin bata mini kenan. Ki shiga hankalinki wallahi. Yana magana yana nuna ta da yatsa. Tsum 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 ta fice daga ɗakin zuwa ɗakin da ya zame nata tunda ta shigo gidan. Zama ta yi a ƙasa ta saka kanta a kan gado, ji take duniyar nan na juya mata. Ta rasa kalar tunanin da ya kamata ta yi. Zuwa can ta fashe da kuka wanda tun zuwanta take son yi irin shi.
Take son yin irin shi ko za ta samu sauƙin raɗaɗin da take ji. Kuka take yi mishi, ta buɗe murya, in ta gaji ta yi shiru. Zuwa can da ta huta ta kuma fashewa da sabon kuka. Daga ta huta za ta sake fashewa da sabon kuka. Haka ta rinƙa yi, da ta huta za ta fashe da sabon kuka. Aƙalla ba ƙasar ba ta shafe fiye da awa guda a wajen tana kuka. Maimakon ma ta miƙe ta yi sallah ko Allah zai kawo mata mafita, amma ina, basiranta ya riga ya ɓata, kuka kawai. Ke, ya daka mata tsawar da ta miƙe tsaye ba tare da ta shirya ba. Shigowa ɗakin ya fara yi tana ja da baya har ma ya riske ta a jikin bango. Kallon cikin idanuwanta yake yayin da ita ma shi take kallo da raunannun idanuwanta, ga hawayen nan kwance a cikinsu, lokaci zuwa lokaci su zubo. Yana riskanta ya janyo ta zuwa gare shi, ya cire mata zanin jikinta, ya sauke mata gajeren wando tare da juya ta bango. A haka ya sadu da ita a jikin bango ba tare da sun kwanta ba. Yana yi hawaye suna ƙaruwa, kuka take da ƙarfi tana rufe bakinta da tafin hannuwanta, domin a haka yake bugunta faf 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 faf, ba mutunci ba imani. Ko a jikin shi yana gama biyan buƙatar shi da ita ya tale ta, ya tokare ta, ya zuba mata mari a tsuliyanta, sai ka ji tau, sai ta sandare ɗan burau ba tsabagen ta ji mari babarbare kenan. Shine yake wannan ashar ɗin ɗan burau ba. Wa zai kwashe miki abincin da kika lazubar a can ɗakin? Eh, ya faɗa bayan ya bar ɗakin. A haka ta lallaɓa ta kwashe tare da sharewa tas. Inda Nafisa ta ga rana to haka ta ga dare, ga yunwa da take ji kamar ma zai cinye mata 'ya'yan hanji. Sai dai tashin hankali da fargabar halin da ta jefa kanta a ciki ya hana ta zuwa ta ɗiba abinci ta ci. Da safe bata san lokacin da ya fita ba, tun da ta yi wanka ta yi sallan asuba take zaune a sallaya ta zuba tagumi ta yi. Rasa addu'ar da za ta yi ta yi take bayan lokaci da aka ce ta nemi zaɓin Allah, tana ganin ma ba zaɓin. Tsaya mana, me nake yi ne? Da safe bata san lokacin da ya fita ba, tun da ta yi wanka ta yi sallan asuba take zaune a sallaya ta zuba tagumi kuma ta yi. Rasa addu'ar da za ta yi take. Bayan lokacin da aka ce ta nemi zaɓin Allah, tana ganin ma ba zaɓin Allah ya kamata nema ba, samun Alhaji. Sai gashi ta same shi cikin ikon Allah, amma babu alamar hutu sai tashin hankali kala-kala. Bata san wa za ta dosa da maganar nan ba bare ma ta samu sauƙi. Tana wajen har gari yayi haske sosai. Bayan ta share falonta, ta gyara abincin jiya da ta zubar, ko kuma in ce da ta girka, ta ɗumama ta zauna don ma karyawa. Wata mata ƙatuwa mai zubin maza ce ta buɗe labulen falo ba sallama. Da sauri Nafisa ta ɗago kai ta zuba mata idanuwa, kallon banza mata ta beta da shi. "Amarya, kin sha ƙamshi," matar ta faɗa tana ƙarasowa cikin ɗakin. A hannun kujera ta zauna tana ci gaba da kallonta. "Sunana Hansai, ni matar Alhaji ce. Na ga bai kawo ki mun gaisa ba, ke ma baki hankali da tunanin cewa za ki zo mu gaisa ba. Shine na ce ya dai kamata in zo in ga 'yar gol da ake ji da ita, har ma wannan kwanakin ma ba a bugo ta cikin mu ta dawo ta zauna ba." Nafisa ta sunkuyar da kai tana laluban amsar da ya kamata ta ba wa Hansai kafin nan ta lalubo amsar ta ci gaba. Kafin ta lalubo amsar ta ci gaba. "Ko ki zo ko kar ki zo, an dai kusa a yamutsa a haɗa mu wuri ɗaya. In kin shigo sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Anyways, ba abun da ya kawo ne ba kenan. Zuwa ne in gaya miki ya kamata a ce kin karɓi girki, tunda dai ba sassaƙa mu kika yi da za mu dinga yi miki girki ba. Kar ki ɗauka zancen miji nake miki ko ɗaya, in don shi ne na yafe kwananki. Ya yi ta kwana ya karɓi abin da ya kawo ki. Sai kuma ki ci abin da muke ci. Zancen girki nake miki ba fa sauran abun ba. In sauran sun yi shiru ni ba zan iya ba, don haka ma bakina ba haila yake ba." Ta ƙarasa magana tana murguɗa mata baki. Domin ita ba har ranta ba tana magana ne akan girki, ba maganan in ana girkin abun da yake faruwa ɗin ba. Ai dai kun gane ko, ba maganan yara muke ba, maganan waɗanda suka ɗan girma ne, duk waɗanda irinmu da muka girma. Amma ku irin ku masu saurare wanda ba ku girman nan ba, ba da ku muke yi ba. Zuwa anjima in kin gama karyawa sai ki shigo mu gabatar miki da yadda abun yake, kafin nan ke ma a yi wa jarar da ke, ki dawo cikin gida da zama ko. Ta hararo abincin gaban Nafisa kafin nan ta yi waje tana juya duwawunta ɗumai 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 katti katti da su. Kar ku manta fa na ce muku tuleliya ce ita.
Ya ilahi, Nafisa ta faɗa da ƙarfi, yau ake yin ta, wato bayan wannan matsalar da nake ciki da alama zan kuma fuskantar na wannan fitsararriyar matar tashi. Wani girki kuma za a raba da ita da ba kowa ba ana ba ma kowa nashi ba ne yayi, tunda dai ita ɗaya ce a nan. Daurewa ta yi ta tura abinci ba don ma ya mata daɗi ba, sai don ma maganin yunwa. Tana gama ta kimtsa wajen ta fito waje a karo na farko tun zuwan ta gidan. Ƙarewa tsakiyar gidan kallo ta yi tana yaba tsaruwar gidan, sai dai kan babu mijin arziki a cikin gida. Amma fa gida ya bugu fa, gida ya yi ba laifi. Mai gadi ne ƙaraso ya durƙusa yana kwasar gaisuwa. Bayan sun gaisa ta ce mishi ina ne hanyar cikin gida inda matar shi take. Matan shi dai suke ko Hajiya ba matarsa ba? Ya tambaye ta yana nuna mata wani siririn hanya daga can ƙarshen gini. Bata ƙara ce mishi komai ba, ta shige lungun, zuciya tana ayyana mata matan shi, matar shi ba ɗaya ba kenan ko biyu ne, ko mai gadi ‘'ya'yansa yake nufi ko menene da ta dinga maganganu wanda ni ba gane me take faɗi nake ba, domin lokacin sauro ya cije ni, kun san baya da mutunci. Sauro ya cije ni, na tafi in je in sosa ne, wallahi tallahi sauro ba su da mutunci. Sauro Allah ya shirye ku, kai anya ma masu shirya ne. To Allah ya mana maganin ku. To ita dai bata gane mai magadi yake nufi ba. Da sallama ta shiga ta samu Umma uwar gida a tsakiyar gida tana shan hantsi. Tana shan hantsi. Hai, tana shan hantsi. Ina wuni baba, ta faɗa tana durƙusawa. Kan uban can, Hansai ta faɗa daga cikin ɗaki. Da sauri ta fito tana haɗiya kamar za ta faɗi tsabagen sauri. Wace ce babar? Yarinya ki natsu, wannan ma matar Alhaji ne. Inda kike jin ke matarsa ce, don haka ma aje babba a gefe. Baba tana gida, wannan kishiyar ki ce, ehen, ba baba ba. Na zuba musu idanuwa in kalli wannan in kalli wancan. Salamatu, Salamatu, Hansai ta kwala kira. Wata figigiyar mata ce ta fito da alamar bacci take, kin ga ɗayar matar shi ta faɗo. Ta faɗa tana nuna ta da yatsa, don ma haka sai ki shirya. Matan shi uku, Nafisa ta tambaya cikin mamakin. Ƙwarai kuwa, Hansai ta ba ta amsa cikin gatse. Ce muke matar shi ɗaya ko? To ƙarya yayi, mu huɗu har da ke. Zancen raba girki ya za a yi? Maman Habibu ta tambayo uwar gida wacce take zaune, wanda aka kira ta da ina yini baba. Tashin hankali. To ke baiwar Allah, idan kika zo ranan farko kishiyar ki bata san ki fa. Sai ta zo ta same ki kina zaune, sai ta kalli ƙwayar idanunki sai ta ce ina yini baba. Don Allah don annabi wace amsa zaki bata ban da rashin mutunci? Ko da shike abubuwa ne ga ta nan sun riga da sun zama manya-manya, kayan manya ba na yara ba, ai sai godiya. Duka-duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko?